وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa masu girma, yau khutubanmu na yau yana magana ne akan tsantsan dogaro zuwa ga Allah, tsayuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da dogaro cikakke zuwa a gare shi, da kuma nisantar dogaro akan wani, domin maishinmu shine wane? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala in muka dogara a gare shi, shi zai kuɓutar da mu daga dukkan halin da muke ciki, kuma muka tsayi muka bi shi yadda ya dace. Allah ya ba mu ikon tsayuwa da bin shi yadda ya dace. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama, wanda yake yi wa bayinsa ni'imomi marasa iyaka, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya fi cancantan a yi yabo zuwa gare shi, shi ne mafi abin girmamawa, mafi kamala, kuma mai girma da ɗaukaka mafi girma. Shi ne wanda ya saukar mana da Alƙur'ani domin ya zama wa'azi da tunasarwa ga wanda yake da zuciya ko ya saurara har ya zama halacce, kuma ya aiko mana manzonsa mafi daraja sallallahu alaihi wasallam domin ya zamo abin koyi ga waɗanda suke masu hankali. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ne tilo, ba shi da abokin tarayya. Ikonsa da yabo nasa ne kawai, iko da yabo nasa ne, shi yake rayawa kuma shi ke ɗaukar rai, kuma shi ne mai iko akan komai. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawansa ne kuma manzonsa, lalle ya isar da saƙo, ya kuma cika amanan da Allah ya aiko shi da shi, ya yi ma al'umma nasiha, ya yi kuma jihadi har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa masu tsarki, wanda ya yi musu tarbiyya na tsoron Allah da kuma imani. ‘Yan uwa, ina makaina da ku gaba ɗaya nasiha da cewa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa mu ji tsoron Allah a ɓoye da bayyane, kuma mu sani cewa za a tambaye mu akan dukkan amanoni da aka bamu. Mu sani cewa ayoyin Alƙur'ani suna tunatar da mu ne hanyoyin da za su kai mu ga nasara a duniya da lahira. Shi yasa dukkan saƙon da yake a cikin Alƙur'ani saƙo ne Allah yake isarwa zuwa a gare mu, zuwa a gare mu gaba ɗaya, kan cewa mu dubi zuwa ga wannan saƙo, mu fitar da ababen da suke ciki na ainihin darussa, saboda mu ɗauki darussan da ke ciki. Da yawa za mu ji tarihi ana ba da labarai kala-kala, musamman annabawan da suka wuce da al'ummomin da suka wuce. Duk waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala yana kawo mana ne domin mu yi tuntuntuni, sannan mu ɗauki wasu darussa daga ciki wanda za su taimake mu a wannan rayuwa na duniya kuma a gobe ranar tashi alkiyama. Mu dubi zuwa ga wasu ayoyi a cikin Suratul Qasas da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana game da Annabi Musa alaihi salam, da Allah ya ambata game da wahayin da ya ma mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam. Allah yana cewa ki shayar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muka yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa cewa ki shayar da shi, amma in kika ji tsoro game da shi saboda abin da Fir'auna yake yi, to ki jefa shi a cikin kogi wanda yake maƙiyinmu kuma maƙiyinsa zai ɗauke shi. Sannan Allah ya ce mata kar ki ji tsoro, kar kuma ki baƙin ciki. Sai Allah ya ce mata cewa inna radduhu ilai wa ja'iluhu minal mursalin. Lallai wannan tabbas shine cewa lallai za mu dawo da shi zuwa gare ki, sannan kuma za mu sanya shi yana cikin manzanni. Wannan dogaro da ta yi da abin da Allah ya faɗi kuma ya tabbatar da shi, Shi ya ba ta ainihin samun ceto daga Allah. A lokacin ana kashe mutane, ana kashe ‘'ya'yaye mazaje da aka haife su. Yau gashi an haifi ɗa namiji, Annabi Musa alaihi salam. To ya za ta yi? To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mata da wahayi, wahayi ilhami, kan cewa idan har ta ji tsoro daga gare shi cewa ko wani abu zai faru da shi, to ta ɗauke shi ta sanya shi a cikin akwati, sannan ta sanya shi a cikin ruwa. Sai Allah ya ce mata lallai za mu dawo da shi a gare ki, ba haka nan kawai zai fito ba, wa ja'iluhu minal mursalin, za mu ba shi wani ɗaukaka wanda ya fi kowane ɗaukaka a duniya, shine za mu sanya shi cikin manzanni. Mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ta yi riko da abin da Allah ya ambata zuwa a gare ta, kuma ta ɗauke shi, kuma ta dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai ya faru? Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mata da haka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake tunasar da Banu Isra'il cewa ku sani lokacin da Annabi Musa alaihi salam muka maido shi zuwa ga mahaifiyarsa, muka maido shi zuwa ga mahaifiyarsa, Allah yana gaya ma Annabi Musa a Turu Saina cewa mun maido ka zuwa ga mahaifiyarka saboda samu ciki da jin daɗi. Faraja'naka ila qaumik ila ummik kai taqarra aynuha wala tahzan. Allah yana tunasar da Annabi Musa alaihi salam cikin ni'imomin da ya mashi cewa muka maido ka zuwa ga mahaifiyarka don ta samu ainihin farin ciki, kuma kar ta ji tsoro, sannan kuma kar ta ji baƙin ciki. Allah ya gaya ma Annabi Musa, banda haka ka zauna a cikin Madiyana, in farja'naka ila ummika kai taqarra aynuha wala tahzan wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-gham wa fatannaka futuna. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma Annabi Musa cewa ka kashe wani rai a cikin Misra, amma muka cece ka, muka fitar da kai daga fitinan Fir'auna. Duk wannan ana gaya ma mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ceci ɗanta, ba ma wannan yanayin ba, ya samu yanayi mai zafi, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya cece shi. Duk wannan ya faru ne saboda ita ɗinnan ta dogara ga Allah akan haka, kuma ta jefa ɗanta zuwa ruwa. Ba haka, ba wannan kawai ba, mun san kissan da Annabi Musa alaihi salam ya yi tafiyan dare da mutanensa, Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabe su, suka zo wurin rafi saboda dogaro da Annabi Musa alaihi salam, fiƙa da yake da shi da Allah, da mutanensa suka fara harinsa kan cewa mu ɗinna inna la mudrakun, za a cin mana. Yace inna ma'iya rabbi sayahdin, ina tare da Ubangiji na, tabbas zai shiryar da ni akan abin da zan yi. Dogaro ga wa? Dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mashi umarni cewa ya bugi ruwa, fanfalaka fakana kulli firqin ka tawdil azim. Sai ga kowane ainihin, sai ga ruwa ya kece zuwa gida 12, sai ga kowane mulmule na ruwa ka ce wani ƙaton dutse ne mulmulalle. Saboda mene? Saboda dogaro ga Allah. Yan uwa, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babban abin da ya kai su cin nasara shine tsayuwansu da kuma dogaransu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sanya bayan sun karɓi addinin musulunci na ɗan lokaci ƙanƙani, suka zamo masu tsayuwa da kuma dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da dogaro da kowa ba sai shi Allah tilo. Wannan yasa suka zamo masu tsayuwa da kuma karatu da fahimtar addini wurin gidan wahayi, wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Suna zama a majalisu na imani, suna nazarin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, Suna yawaita addu'a, suna karanta littattafai na tsoron Allah da samun lada, suna masu tunani akan mutuwa da lahira da kuma kabari, suna masu tuntuntuni game da kuma tsayuwansu wurin ƙauna ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muminai. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun samu cikakken dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda haka Allah ya ƙarfafa su, ya ba su nasara, ya kare su, kuma ya gafarta musu, kuma ya ba su lada wanda yake mai girma. Kar mu manta akwai wani ƙalubale da ya same su a zamanin bayan an yi yaƙi, sai aka samu 'yan propaganda suka fara yawo suna zuwa don su tsorata su, har ana gaya musu cewa innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Aka fara propaganda, mutanen Makka kafirai a lokacin suka fara aiko da saƙo zuwa ga mutanen Madina musulmai don a tsorata su cewa mutane sun taru saboda ku, kuma sun yi shiri, mummunan shiri, suna da makamai, makaman ƙara dangi, suna da su kaza kaza. Amma sai Allah ya ce mene? Fazadahum imana. Wannan bai ƙara musu komai face imani. Wa qalu hasbunallah, suka ce Allah ne maishinmu, duk wanda ma yake jin zai zo da makamansa ya zo, muna jiransa. Wa zadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce lallai Allah shine maishinmu, kuma mun yadda shi ya ba mu nasara da kuma shine zai ba mu nasara yanzu. Saboda haka ba su ji tsoron kowa ba. Yan uwa, Allah ya ba su wannan cin nasara, sai gashi Allah yana yabo cewa fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasum su' wattaba'u ridwana. Shikenan sai gashi sun juyo da ni'ima daga Allah subhanahu wa ta'ala. Mutanen Makka kafirai a wannan lokacin suka tsorata, suka kasa zuwa a yaƙin da aka shirya za a zo a yi tare da su. Yan uwa masu girma, mu sani cewa dogaro ga Allah kuma da mai da komai zuwa ga Allah shine mafita akan duk halin da mutum zai samu kansa. Idan ka dogara ga Allah wanda shine wanda yake mai rayarwa, shi kenan ka isa. Shi yasa Allah yake ambatawa cewa ku dogara ga mai wanda yake rayayye wanda baya mutuwa. Wa tawakkal ala alhayy allazi la yamut. Allah yana gaya mu manzo sallallahu alaihi wasallama cewa ka dogara ga wanda yake rayayye kuma baya taɓa mutuwa. Kowa yana mutuwa illa wane? Illa Allah subhanahu wa ta'ala. To ka dogara zuwa a gare shi. Don haka ku yi dogaro zuwa ga Ubangiji, ku mai da al'amuranku zuwa a gare shi. Mu sani cewa babu mai cutarwa kuma babu mai amfanarwa facewa ne? Face Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu tsaye da salloli da Allah ya ɗora mana, mu bayar da zakka na dukiyoyinmu, mu yi azumi na Ramadan, kuma mu yi hajji ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa iko, mu yi riko da kyawawan halaye kamar yin gaskiya, riko da amana, magana kyakkyawa da aikata kyawawan ayyuka, kuma mu riƙa yawan addu'a akan dukkan matsalolin rayuwarmu. In muka yi wannan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu mafita ta yadda ba ma tsammani. An ta surutu cewa za a kawo ma ƙasar nan hari saboda maganan maganganun masu maganganu. Mu wa muka dogara da shi? Allah. Ba mu dogara da kowa ba facewa ne? Face Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa muke kiran ɗan uwa, dogaran mu baya akan kowa, babu wani wanda zai zo ya hana abin da Allah ya shirya ya faru, kuma babu wanda zai ba mu kariya facewa ne? Face Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka dogaran mu a gare shi. Musaffantu da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayin da in suka nufi yaƙi sukan ambata kuma sukan faɗi cewa nahnu qaumun nuhibbul mauta kama tuhibbuna al-haya. Mu mutane ne wanda mutuwa ma muke so kamar yadda ku waɗancan ba abin da kuke so shine ku samu rayuwa.
Haka nan sahabbai suke, shi yasa suka fito biljiddi da dukkan seriousness, ba su da wasa, kuma kowa ya zo kusa da su ya san mutane ne na daban. Mu akan gan mu lukus saboda mene? Saboda koyin mu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka samu horo daga makarantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, koyin mu zuwa a gare su yayi rauni. Kira na gare mu shine mu yi koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin ƙarfafa imanin mu, zama masu imani, imani wanda yake cikakke gwargwadon abin da za mu iya, mu tsayu mu bi Allah gwargwadon abin da za mu iya, mu riƙo da cewa sababi, dukkan sababi Allah subhanahu wa ta'ala shine yakan sa ya faru. Babu wani abu, wani sababi ya faru, wancan su je can su faɗi ko su ce kaza. Abun sani shine wannan dukkan abin da za mu samu na barazana daga wani maƙiyi, abin da nake tabbatar mana shine samun nasara ne daga Allah. Wasu sun gaji, sun gaji, sun rasa mafita, shi yasa suke kawo irin wannan. Saboda na farko ɗaya daga ciki shine wasu sun yi shiri kuma sun yi tsari cewa zuwa lokaci kaza, kuma sun karɓo ainihin kwangila cewa zuwa lokaci kaza sun gama da dukkan musulman Najeriya sun zama kiristoci. Haba, haba, haba ranka daɗe, haba wanda yake bin addinin son rai, sai mu zama ku. Amma sai ya zamo Allah yana ba musulmai nasara, mutane na shigowa zuwa wannan addinin afwajan, jama'a jama'a. Wallahi ina tabbatar mana, wallahi samun ƙarin mutane suna shiga wannan addinin kullum ake samu ko da yaushe. Baya daɗewa yanzu za ka ji an ce ga wani zai shiga addinin musulunci, ga wata za ta shiga addinin musulunci. Wallahi muna da su da yawa, wasu suna nan gidajen iyayensu suna bin wannan addinin musulunci. Saboda mene? Saboda sun karɓi addinin musulunci a ɓoye su kaɗai. Kuma a gidajen wane ne? A gidajen kiristoci. Muna ba waɗannan kariya. Dalili shine a ƙa'ida na shari'a na dokokin ƙasa shine wanda bai kai shekarun tineja ba, ba za ya fita ya shiga wani addinin da ba na iyayensa ba. To amma akwai su da yawa sun bar addinin iyayensu, suna nan a cikin gidajen iyayensu. Wasu ma manyan fastoci ne, alhali kuma suna bin addinin musulunci ne, sun karɓi addinin musulunci su kaɗai. Saboda me? Saboda sun gani, sun karanta, sun ji, sun kuma tabbatar, kuma sun bi addinin musulunci. Suna nan wallahi birjik, ni na san wasu da yawa, amma ba yanda za mu yi da su, sai mu ce ku yi haƙuri. Wata ce har yanzu lokaci bai yi ba, wace ta ci gaba da bin addinin, ta ci gaba da bin addinin musulunci. Saboda haka wallahi mutane na shigowa da yawa zuwa addinin musulunci, suna bar addinin nan da bai da alƙibla, ba san inda za shi ba, kuma bai da wani mafita. Shi yasa suke karɓo kwangila, su karɓi kuɗi, to kuɗin ya ƙare, kuɗin ya ƙare. Shine suke gaya ma wasu cewa su zo su karɓo musu kuɗi. Su 'yan kwangila ne, mu ba 'yan kwangila ba ne. Shi yasa da yawa in mun ji wani yana kwatantawa, ai sai ka ga fastoci suna da jirage, ai su 'yan kwangila ne. Ka taɓa jin malam, ka taɓa jin liman yana da ƙaton jirgi? Eh, sai ɗan kasuwa liman, sai ɗan kasuwa babban malami, shi ma kasuwancinsa yake yi, ba wai limancin ko kuma karantarwar ne ya tsaya ba. Amma su sai kai haka, kai can, kai abin nan, kuma sannan sai abin da suka ga dama. Har yanzu muna tunasar da al'umma cewa fa ba mun manta ba ne, muna nan muna sani. Shugaban kiristocin Najeriya a wani shekara aka kama jirginsa da kuɗi, za a je sayo mu, za a je sayo makamai. Har yanzu ba mu manta ba, yana nan fresh a kwakwalwarmu. Ba mu sani ba, ba mu sani ba ne. Yana nan fresh kuma ya zauna har abada, muna nan tare da shi. Saboda waye aka san su da kawo makamai? Su ne. Kuma an je masallatai da yawa an kashe mutane, 'yan Boko Haram sun je kuma coci Akwai cocin da suka je suka kwaso makamai, ba su taɓa ganin makami ɗaya ba a masallaci, saboda musulmai ba 'yan kisa ba ne. Wanda aka san su da kisa su ne mutanen coci. Su ne suwa? Kuna jin tsoron faɗi ne? Su ne suwa? 'Yan coci su ne 'yan kisa. Shi yasa aka samu makamai da yawa tare da su. Sun shiga da makamai sauran Zaria da yawa. Duk kisan da kaga an yi a sauran Zaria sun shiga da makamai. Akwai lokacin da suke shiga da kayan makamai a sauran Zaria, amma da suna suna kai ne, suna kai gawawwaki. Allah saka mu shugaban ƙasa a lokacin ya taka birki a haka, amma lokacin sun riga sun shiga da makamai ba adadi. Banda haka nan muka ji a majalisa shekarun baya wani cikin 'yan majalisa ya tashi ya faɗi a jihar Plateau an kai wasu an yi training ɗinsu a ina? A Isra'ila. A majalisa ne kowa ya ji wannan, duk duniya sun gani. Kuma aka shigo da makamai suna na ina? Suna na a Plateau, garin Kiristoci, suna nan a wurin Kiristoci, saboda su ne masu kisa. Mu Allah subhanahu wa ta'ala bai samu zama masu kisa ba. Mu Allah abin da ya samu mu yi shine mu da'awa, mu kira ku zuwa ga Allah. In kun so ku zo mu gudu tare, mu tsira tare, shine kawai abin da muke kiran ku. Amma ku sani duk abin da za ku yi muna sane, kuma ba mu bari ba. Abin da za mu yi za mu ci gaba. In mun yi 10 na abin da suke na evangelism, to mun kame ƙasar nan gaba ɗaya. 10% na abin da suke yi in mun yi shi a ƙasar nan duka mun kowa sai ya zama musulmi, amma da me? Da hujja. Ka taɓa ganin wani liman ya ce bari ya je gidan wani fasto, bari ya je abin nan, amma kullum za ka ga sun zo sun same ka har liman. Ina liman wani shekaru a gidana, wata mace da wani namiji suka zo gidana, sun zo mun bishara. Na ce bismillah bismillah. Suka shigo suka zauna, muka fara, muka gaisa muka gaisa muka saboda haka sai na bijiro da tambayoyi. Tambayoyin da aka ce za a bani ansa sati mai zuwa, har yanzu satin bai yi ba, fiye da shekaru 10. Saboda mene? Saboda su ba su da komai face ƙarya, kayan su kayan ƙarya. To ni da ko abin da yake a kanmu shine mu tafi al'amarin da'awa. Mu za mu shiga wurare mu kira su zuwa ga Allah, ba mu zuwa da kuma makami ko ɗaya ba ma wanda ya haɗa mu da makami. Makami yana wurin wa? Yana wurin polis da kuma sojoji, su muka sani da makami. Amma mu makamanmu shine hujja da gaskiya. Saboda haka wanda ya ce zai shigo mana ya shigo. Mun dogara gawa. وفي هذا فصلوا وسلموا على خير البرية الذي أمرنا الله سبحانه وتعالى بأن نصلي ونسلم عليه، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر كيد أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بشر فاشغله في نفسه يا رب العالمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله.